Ya shiga hauma hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki.
Sadiya, Sadiya. Wato Sadiya, ina cikin tuƙin nan na muna tafi kawai sai in ƙura miki ido in yi shiru.
A'a. A to ka ce ma dai ba driving ɗin kake ba, kawai kana kallon fuskata ce kawai. To Allah dai ya takaita wahala kenan.
A'a, ba wai na san abin da na san tuƙi ne, na san tuƙin da nake yi. Wato abin da yasa nake kallon ki, Sadiya, na fahimci lalle watakila a zuciyarki akwai wani abu na damuwa. Wannan shine dan daga mu hankali.
Ai baka san wani abu ba.
Na'am.
Wallahi kasuwa na je.
Na'am.
Na je siyayya. Gaba ɗaya aka ɗauke jakan da kuɗin gaba ɗaya aka tattara.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Ni kaina na rasa ma abin da zan ce ma Umma in naje gida wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi.
Kai, barawo bai ba. Barawo bai ba. Na tsaya ina talaka da zuciyarki nake cewa to lalle yarinyar na akwai wata damuwa. Kuma ni ɗauka ne a'a ko gabatar da kan wani ne baki ji daɗi ba. To wannan ba matsala, kin san sha'anin rayuwa wani kana tsarawa kuma wani na rusawa. Wannan ba matsala. Ba matsala, Sadiya. Ai ita rayuwa kullum tsantseni ake da rayuwa. Sadiya, ga 10,000.
10,000?
Eh, 10,000 ki riƙe.
Duk nawa ne?
Inda hali ki koma kasuwar yanzu, abin da zaki siya ɗin nan ki je ki saya ki kawo gida a amfani da su.
Kai, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla.
Allah ya sa haɗuwata da kai ya zama alkhairi.
Insha Allahu rabbu ma alherin ne, Sadiya.
To amma akwai abu ɗaya.
Na'am.
Ni ina ganin gaskiya ba zan iya komawa kasuwan nan ba.
To.
Saboda abin ya bani tsoro.
Allah sarki, gaskiya ne.
Ni yanzu haka gida ma zan koma.
To wannan ba matsala. To yanzu abin da zaki yi min, mun zo gidan naku ne?
Eh.
Eh, ina ne.
Yauwa. To kaga in ka wuce wannan gidan na farko, na biyu mai bakin gate.
Mai bakin gate can na gan shi.
Gidan Alhaji Ibrahim kenan.
Gidan Alhaji To ma sha Allah.
Ka ce eh kana za a nuna maka gidan.
To madalla, na gode ƙwarai.
Ni ce da godiya, na gode sosai.
To madalla Sadiya. Kuma in Allah da a cikin weekend zan zo miki. Yanzu abin da zaki min sai ki bani lamba ko yanzu in na zo zan sanar miki cewa na zo, ko ba gaskiya ba. Yawa, me lambar to?
Ka sa 080
080
66 66 000.
66 66 000. Madalla, an gama.
Shine namba na.
To na gode, Sadiya. Sai na zo don insha Allah.
To.
Madalla, madalla, yawa.
Almakashina da wuƙata, aska a hannuna, kan maƙi zani na yanke ya faɗo na gani.
To, sai ka ji ga ko? Kullum kai ka zo ka zauna kenan ka dinga mutane ihu a cikin gida. Ina Sadiya tukunna?
Alhaji, ka shigo?
Eh. Ina Sadiya?
Yanzu nan ta fita. Kana fita tana shigo, kana shigowa tana fitowa.
Wai kai har yaushe zaka yi hankali ne? Kamar yayin ta fita. Tana fita ina shigowa, to ta sama ta bi na bi ta ƙasa ko ta ƙasa ta bi na bi ta sama da ban ganta ba.
To, ni ma ban sani ba.
Ke ina magana kin shu. Ina Sadiya?
To Alhaji, ba kasa da ni bana ɗauka.
To na kasa da ke, tana ina?
Tana nan wata na aike ta.
Ina?
Nan gidan su da shi da na aike ta.
Wai ke dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, me yake damu ke dan ya Rasulullahi?
Alhaji, daga aike?
Na sha miki zancen na faɗin aiki ke san su ba.
Assalamu alaikum.
Hakin dawo? Allah sarki.
Kamar ya ta dawo. Wato kana ma nufin ma kenan bata ma yi laifi ba kenan kwata kwata, wai har ta dawo bata ma yi laifi ba kenan.
Mama, idan ma laifi ne dai ina ganin kai taiwa.
Ni da bata mun ba, ai na lallaɓa ta a zauna lafiya.
Ke daga nake?
Abba, ina nan makwabta gidansu Abba shi.
Ah, ta dawo? Ashe tana nan. La ilaha illallah.
Salisu. Me yake damun ka ne? Ba fa wannan magana fa nake bai tukunna, fitar ta ce nake magana akai. Fitar ce ba ta dame da ita nake magana akai. Ke wace ke ake ta gidan sa Bashir?
To saboda Allah Alhaji, ga yar aiki a gida ba za a aike ta ba?
Eh, ba za ki wannan ba.
To ka san halin mutanen garin, sai su ce yayi girma na aike shi gidajensu.
Kake gama wani ba da ba su ba duk gaba ɗaya su waye bai ɗauke shi ba yana ƙarami.
A gun me yake yaro a ba za ta ce yayi tsawo, ka san mutanen garin.
Kake ƙara mu irin wannan. Na ji kun yi shiru kuma.
Mun yi magana an ce mun kashe wani. Kuma mun shiru a ce he mun tahi mun yaƙi.
To wannan abin da yake faruwa, idan halin ta ne ita ko kuma ke nake hali, a sake in gani kuma kama.
To Alhaji, me aka yi?
Na ce a sake in gani kuma kamawa.
Alhaji, daga aike makota?
A kuma aikinta.
Daga yau kike aike namu na kema.
Shi abin da kike mata
Yawa. Ha.
Kai ka ji yaro?
Lala gafara gafara nan.
Sai ki shigo. Ya kika je kika zauna kika daɗe? Ka sha ya zo babanki. Kin san wani Alhaji.
Ke, kan kujera. Kan kujera.
Kai ba Salisu, sokoncin ka ya cika yawa wallahi. Haba.
Ƴan mata. Wato tun da na taho daga can gurin a cikin fantsami mai ranar nan, idan na wuce ki ba muke adalci ba wallahi.
Ba kai man adalci ba. Kai ba kai ka fito da ni ba. Sannan kuma idan na ce maka daɗi ne ya fito da ni ko wahala, duka baka sani ba.
Eh.
Amma kana faɗin idan ka bar ni a ranar nan ba kai man adalci ba.
A'a, abin duk bai kai haka ba ga haka ba ƴan mata. Ai wato gani ne yanda ake fantsama wannan uwar rana, ke kuma kin fantsamo cikin ta. Namiji iga mace a rana ai bai dace ba, ana kura ana wane ne, ke kuma kamannin ki ba na kura ba ne ba na rana ba ne. Kin ji abin da yasa na gaya miki wannan magana.
To na gode. Duk da dai ba kanka aka fara ba. Irin ku da yawa mun gansu.
To wannan ba matsala. Da Allah in ba damuwa. A baiwa Allah, ki gaya mun sunanki, ki bani lambar wayarki, kuma ki gaya mun gidanku.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa.
Eh.
Ina laifin ma ka tambaye ni sunana da namban wayana? Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, to gaskiya tura ta kai bango. Saboda halin mazaje 'yan yaudara.
To ba matsala. Wannan al'amari dai fata na ya zamanto zuciyarki ta karɓi zuciyata shine magana. A cikin guda ukun, gaya min lambar wayarki, ki gaya min kuma ainihin gidanku.
A'a, ba zan gaya maka gidanmu ba. Zan dai faɗa maka sunana da namban wayana.
To wannan ba matsala. Fata na ji kamar yadda nake gaya miki ni buri na ki gane cewar sanki da ƙaunarki isa na tsaya har na miki wannan maganar, amma babu damuwa. Inda hali ba ni lokacin ki in rage miki hanya, ɗauke ki daga cikin ranar nan in kai ki gida.
Ba na buƙata. Na gode.
To.
Ba ni wayarka. In sa maka namba ta.
Eh to. To masha Allah. Masha Allah. Ina 10,000 ne.
Na gode.
To madalla. A kuma ba ki min sunan ba.
Sunana Sumayya Bala.
Sumayya Bala. Nagode. Sai mun yi wa insha Allah.
To.
Madalla.
Na gode.
Nagode.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
Masha Allah.
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki.
Ya gari a gida.
Lafiya lau.
Na kake da kin wani farge farge wani zai mai zuwa kamar kin kuka.
Kwalliya fa nan fa ne tsaf nake jiran Alhaji.
Allah sarki bai Alhaji, Alhaji ina can ina fafutuka. Ke kuma kina na kina mamancin bakin ciki. Ya ɗauke ki ya lima ki a cikin tukunya lamba 60 ya rufe ki. Ba saki ba sakawa. To wallahi ki ƙoƙari ki kashe wannan auren. Ki ƙoƙari ki kashe shi.
To in gwanda abin ki ke dama tun muna yara haka kike baki da haƙuri.
Daɗi kike ji?
Ya ina zama na zaki zo ki ce ni fa haƙuri nake da shi, ni kuɗi ne fa. Kullum addu'a nake Allah ya juyo hankalinsa ni ya biya mun ma aikin haji in je.
A da me kuɗi ne mutum daga sai yana kashe ƴan mata a wajen kuɗi. Ke ƙoƙari kina kullum je me da kallon kifa. Kallon fuskar ki.
Salamu alaikum, Hanna Hadiza.
Da ke kuka.
Munafuka algunguma. Yar kini bibin tsiya, ki tashi ki bar gidan nan.
Hey masu gida.
Tashi ki fita nace, munafuka.
Sannu masu gida.
Da tana ba ku kore ki zan ki fita ki bar min gida. Kan ƙara ganin kin dawo kafa kafa ki tashi cikin gidan nan. Tunda haka kike munafuka ce ke algunguma. Kan ƙara ganin kafa ki.
Tana nan?
Ke?
Ki gaida gida je ki.
A ke ma haka zaki ce?
Eh, ta faɗa.
A'a, ba haka ba ne dan Allah ke dai ki je kawai ki yi haƙuri ki gaida gida.
Ke ma haka zaki ce? To shi ke na gode tun daga wancan ya ƙare. A na gode.
A'a, ba zancen ya ƙare ba ne.
Na gode ba komai.
Ya ƙare ƙawance babu.
Ai ki bar guri. Na gode.
Ƙawar arziki ce za ki zo ki raba ta da gidan mijinta.
Ni na raba ka da shi.
Munafuka algunguma.
Ki haƙuri mama.
Sajida wallahi ki daina ƙawaye ƙawaye da irin waɗannan mugayen matan. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure? Ku gome lalacewan auren ki bai ba ya kai na ina ta take gantala a tsakiyar take shekara 10 na jiki na cewa rabanta da aure.
Abin da nake gaya mata kenan, nace ni dai kullum addu'a nake wa mijina, kina kuma ji a ban goyi da bayanta ba.
A'a, ba wai na ce kin goyi bayan ta ba ne, ai ina jin ku duk abin tun da ta shigo nake ji abin da take faɗa. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure?
Ai baki sani ba, ai gaya mata ne ni ina nan ma kujerar haji ma bata gagara ba ya biya min in je aikin haji.
Insha Allah.
To kin gani? Wallahi ba komai mama, ba zan abin nan ba, ba zan kula ta ba.
To amin. Kar dai ki ƙara, kar ta ƙara tako kafa ta shigo gidan nan, ranta zai ɓaci. In ba aka ban haɗa ku ga baki ɗayan ci muku mutunci.
Yawwa. Ga nan a tsaye ina jiran ka. Eh, inda muka da kai za mu haɗu. To shikenan, sai ka zo.